Tumfafiyan. Mun san furen tumfafiya? Ki nemi sassaken ɓaure, sassaken itacen ɓaure da faran tumfafiyan, ki busar da su, ki daka, ki haɗa da yaji, ki sa a kan nama. Muna ganewa? Ki sa a kan nama, ki gasa ko ki pepper soup da shi, ki sha ko sau ɗaya ne. Mun gane wannan? Ina faɗan general abin da yake wanke wa mace mara ko yaushe idan na zauna zan faɗa ɗaya. Na ga kamar Birnin Kebbi akwai tumfafiya da yawa ko? Akwai? Haka ne? Muna amfani da abin da muka je gari muka ga magani a gari sai ki faɗa. A Birnin Kebbi akwai tumfafiya? To tumfafiyan na faɗa na wannan ko? Na faɗa na furen ko? To wannan itacen tumfafiya ba ga itacen tumfafiya ba, nan kuma ga ganye ha, ba wayan nan ɗin ba. Sandan itacen sai a cire shi, sai ki yayyanka shi, ki yayyanka shi, ki wanke, ki zuba a tukunya, ya ta tafasa, ki zuba ruwa da yawa, ya ta tafasa, ya ta tafasa, ya ta tafasa, ya ta tafasa. Idan ya tafasa ya ƙasa, sai ki nemo kayan yaji, kanumfari, citta, masoro, waye waye, ki zuba yan kaɗan kaɗan, sai ki bar shi ya tafasa, ki juya, ki fara sha yau. Idan datti na maran ki, za ki ga yana fita, ko yarinya ƙarama ne za ki iya bata. Idan mijinki yana da rauni, sadakan lahu lazim. Sallu ala nabiyil karim. Yara sun yi yawa. Yara sun yi yawa ai. Allah, yara sun yi yawa. Mitsi, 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 mitsi. Sallu ala nabiyil karim. Taro za mu yi addu'a. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Ubangijin sammai bakwai, Ubangijin ƙasai bakwai. Ya Ubangiji wanda ya ƙagi halitta lokacin da babu shi. Ya Samadin lazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ya Malik, ya Quddus, ya Salam, ya Al-Mu'min, ya Mu'min. Ya Aziz, ya Jabbar, ya Al-Mutakabbir, Al-Khaliq, Al-Bari, Al-Musawwir, Al-Ghaffar, Al-Qahhar, Al-Wahhab, Ar-Razzaq, Al-Fattah, Al-Alim, Al-Qabid, Al-Basit, Al-Hafid, Ar-Rafi, Al-Mu'izz, Al-Muzil, As-Sami, Al-Basir, Al-Hakam, Al-Adl, Al-Latif, Al-Khabir, Al-Azim, Al-Shakur. Ya Allah, kai ne ya Zul Jalali wal Ikram. Ubangijin da ka cancanci bauta, Ubangijin dare, Ubangijin yini. Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da wannan zama. Allah, mun roƙe ka, wannan gwamnati na Birnin Kebbi, Allah ka musu albarka, ka riƙe musu, ka tsaya musu, ka yi musu abin da wani mahaluki bai isa ya musu ba. Ya Allah, muna roƙonka, ya Allah, ka sa bakinmu ya zama mai ambaton alkhairi akan shugabanninmu. Ya Allah, ka raba mu da faɗan sharri akan shugabanninmu daga sama har ƙasa. Allah, mun roƙe ka, ka zaunar da mu a auren mu lafiya. Sadiya da Yusra, Allah ya sa auren da za mu zo mu gansu da 'yan bibbiyu. Allah ya sa musu albarka, mu ga 'yan bibbiyu. Allah Ubangiji ya ba su aihuwa mai albarka, aihuwan da za su yi wa 'ya'ya tarbiyya, aihuwan da za mu yi alfahari da shi. Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da wannan zama, 'ya'yanmu da suka lalace, masu shaye-shaye, masu sara suka, masu kalare, masu luwaɗi, masu badigo, yaranmu da ba sa ji, wanda ba sa son makaranta, Allah ka musu albarka, ka shirya mana da su. Allah ka gane mana da su. Allah ka sa mu iyaye mata mu zama masu faɗan alkhairi akan 'ya'yanmu da al'umma. Allah, muna roƙonka ka yafe mana kurakuranmu. Masu ciki, Allah ka sauke su lafiya. Wanda ba su da ikon ci da sha, Allah ka hore musu. Masu 'ya'ya, Allah ka raya musu. Wanda ba su da 'ya'ya, Allah ka ba su. Hatsaruka rayuwar ka raba dukkan musulmai da shi. Allah ka maida mu gidajen mu lafiya, ka yafe mana kurakuranmu. Da wanda nake cewa idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Fasubhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Furen tumfafiyan. Mun san furen tumfafiya? Ki nemi sassaken ɓaure, sassaken itacen ɓaure da faran tumfafiyan, ki busar da su, ki daka, ki haɗa da yaji, ki sa a kan nama. Muna ganewa? Ki sa a kan nama, ki gasa ko ki pepper soup da shi, ki sha ko sau ɗaya ne. Mun gane wannan? Ina Dan general abin da yake wanke wa mace mara ko yaushe idan na zauna zan faɗa ɗaya. Na ga kamar Birnin Kebbi akwai tumfafiya da yawa ko? Akwai? Haka ne? Muna amfani da abin da muka je gari muka ga magani a gari sai ki faɗa. A Birnin Kebbi akwai tumfafiya? To tumfafiyan na faɗa na wannan ko? Na faɗa na furen ko? To wannan itacen tumfafiya ba ga itacen tumfafiya ba, nan kuma ga ganye ha, ba wayan nan ɗin ba. Sandan itacen sai a cire shi, sai ki yayyanka shi, ki yayyanka shi, ki wanke, ki zuba a tukunya, ya ta tafasa, ki zuba ruwa da yawa, ya ta tafasa, ya ta tafasa, ya ta tafasa, ya ta tafasa. Idan ya tafasa ya ƙasa, sai ki nemo kayan yaji, kanumfari, citta, masoro, waye waye, ki zuba yan kaɗan kaɗan, sai ki bar shi ya tafasa, ki juya, ki fara sha yau. Idan datti na maran ki zaki ga yana fita, ko yarinya karama ne zaki iya bata. Idan mijinki yana da rauni, sadakan lahu lazim. Sallu ala nabiyil karim. Yara sun yi yawa, yara sun yi yawa ai. Allah, yara sun yi yawa. Mitsi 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 mitsi. Sallu ala nabiyil karim. Taro za mu yi addu'a. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Ya Ubangijin sammai bakwai, Ubangijin ƙasai bakwai. Ya Ubangiji wanda ya kagi halitta lokacin da babu shi. Ya ahadin samadin lazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ya Malik, ya Quddus, ya Salam, ya Al-Mu'min, ya Mu'min. Ya Aziz, ya Jabbar, ya Al-Mutakabbir, Al-Khaliq, Al-Bari, Al-Musawwir, Al-Ghaffar, Al-Qahhar, Al-Wahhab, Ar-Razzaq, Al-Fattah, Al-Alim, Al-Qabid, Al-Basit, Al-Hafid, الرافع، المعز، المذل، السميع، البصير، الحكم، العدل، اللطيف، الخبير، العظيم، الشكور. Ya Allah, kai ne ya Zul Jalali wal Ikram. Ubangijin da ka cancanci bauta, Ubangijin dare, Ubangijin yini. Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da wannan zama. Allah, mun roƙe ka, wannan gwamnati na Birnin Kebbi, Allah ka musu albarka, ka riƙe musu, ka tsaya musu, ka yi musu abin da wani mahaluki bai isa ya musu ba. Ya Allah, muna roƙonka, ya Allah, ka sa bakinmu ya zama mai ambaton alkhairi akan shugabanninmu. Ya Allah, ka raba mu da faɗan sharri akan shugabanninmu daga sama har ƙasa. Allah, mun roƙe ka, ka zaunar da mu a auren mu lafiya. Sadiya da Yusra, Allah ya sa auren da za mu zo mu gansu da 'yan bibbiyu. Allah ya sa musu albarka, mu ga 'yan bibbiyu. Allah Ubangiji ya ba su aihuwa mai albarka, aihuwan da za su yi wa 'ya'ya tarbiyya, aihuwan da za mu yi alfahari da shi. Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da wannan zama, 'ya'yanmu da suka lalace, masu shaye-shaye, masu sara suka, masu kalare, masu luwaɗi, masu badigo, yaranmu da ba sa ji, wanda ba sa son makaranta, Allah ka musu albarka, ka shirya mana da su. Allah ka gane mana da su. Allah ka sa mu iyaye mata mu zama masu faɗan alkhairi akan 'ya'yanmu da al'umma. Allah, muna roƙonka ka yafe mana kurakuranmu. Masu ciki, Allah ka sauke su lafiya. Wanda ba su da ikon ci da sha, Allah ka hore musu. Masu 'ya'ya, Allah ka raya musu. Wanda ba su da 'ya'ya, Allah ka ba su. Hatsaruka rayuwar ka raba dukkan musulmai da shi. Allah ka maida mu gidajen mu lafiya, ka yafe mana kurakuranmu. Da wanda nake cewa idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Fasubhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
TikTok kawai nake ganin ta da Instagram. Ga ni ga ita yau. Allahumma barik. Masha Allah. So, 1 hour.
صلوا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري. نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ومن يهده الله وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ‘yan uwana mata masu tarin albarka, masu kima, masu daraja, masu martaba, wanda muka kasance a wannan ta ɗakin biki a yau 6 ga watan 9 shekara ta 2024, wanda ya daidai da 2 ga watan Rabiu Thani ko? Rabiu Thani ne. Na? Rabiul Awwal ne? Rabiul Awwal ko? 3 ga watan Rabiul Awwal, hijira shekara 1445. Da 45 ko da 46? Idan hakan, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Da wannan nake amfani da wannan dama ina mana sallama, sallama irin ta addinin Musulunci, na cewa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko ina godiya wa Allah subhanahu wata'ala da ya kawo mu da ni da baƙi da 'yan gari da muka zo cikin wannan hall ɗin lafiya kalau. Duba da yanayi na yanzu, Allah Ubangiji ya sanya albarka, Allah kuma ya sa inda muka zo lafiya mu koma lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa abin da zan faɗa ya amfane ni, ni mai faɗa ya amfani amarya, ya amfani dukkan wanda muka zo nan. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sauwaƙa mana rayuwa, halin da ake ciki Allah ya sassauta mana, ya ba wa Nana Aisha radiyallahu anha ta san cewa ‘yar gata ce ita idan ta bi sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha, congratulations. Nana Aisha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure tana da shekara 6. Da farko dai Nana Aisha ‘yar aminin yaddajjen Annabi sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Abubakar. Bai wanda Allah ya wa Sayyidina Abubakar shine mahaifin Sayyidina.